Auzu billahi samiyul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na kimiyya da fasaha a musulunci. A cikin shirinmu da ya gabata mun fara bayani akan Abu Ali Al-Hussein ibn Abdullah ibn Sina, wanda yake masani ne na magunguna da kuma ilimi na philosophy wanda ake kafi sani da falsafa. Mun yi bayanin rayuwarsa, haihuwarsa a wancan shiri da ya gabata. Yau za mu ɗora akan sauran gwagwarmaya da ya kamun mu zo ga fannoni na ilimi da ya ba da gudunmawa. Daga cikin manyan mukamai da ya riƙe bayan Allah ya kai shi ga shekaru na girma, wato daga shekara 18 zuwa sama, shine an naɗa shi a matsayin babban likitan Sarki Nuhu na biyu a Samanid Dynasty a shekarar 1004. Kaɗan daga cikin nasarorin da shi Ibn Sina ya samu a wannan naɗi da aka yi masa shine Sarki Nuhu na biyu ya kamu da wata matsananciyar rashin lafiya wadda da yawa an yi tunanin ma cewar ba zai kai labari ba, wato akwai yiwuwar zai iya rasa ransa sakamakon ita wannan rashin lafiya mai matuƙar haɗari da ta same shi. Abu Ali Al-Hussein ibn Abdullah ibn Sina ya yi ta ƙoƙari wajen haɗe-haɗe na magunguna, wanda daga bisani Allah ya ceto rayuwar shi Sarki Nuhu na biyu ta hanyar samar da shi magunguna wanda shi Ibn Sina ya yi, wanda alhamdulillah ya samu lafiya, ya warware, ya dawo kamar yadda yake kamun ita wannan rashin lafiya ta same shi. Wannan ya ƙara wa shi Ibn Sina martaba a wajen shi wannan sarki, wanda babban abin da aka saka masa da shi, ko kuma in ce tukwici da aka bashi na wannan aiki da ya shine samun dama na shiga Royal Library, wato kamar ɗakin karatu na gidan sarauta wanda ba wanda ya isa ya shiga wannan waje a wannan lokuta inda ba ɗan cikin sarauta shi wannan gida, wato a shi Samanid Dynasty kenan. To ya kasance ya samu wannan dama ta shiga shi wannan ɗakin karatu a kowane lokaci, a duk sanda ya nemi yana so ya shiga shi wannan ɗakin karatun. Ka san, wato zan iya cewa duk sanda aka ce ka samu wata ɗaukaka ko ka samu shiga a wajen wani babba ko kuma wasu sarakuna ko wani shugaba, wato abin da kake fara fuskanta shine ƙalubale na maƙiya da mahassada da waɗanda za su ga cewar ya za a yi har ka samu wannan matsayi su ba su same shi ba. To Ibn Sina shi ma ba wani ne daban ba a cikin al'umma, don haka zai samu irin wannan ƙalubale, kuma ya same shi, wanda akwai da yawa waɗanda ba sa ƙaunarsa ba kuma sa ƙaunar zamansa tare da shi Sarki Nuhu na biyu a daidai wannan lokaci. An sami wata gobara wadda ta yi mummunar ɓarna a shi wannan ɗakin karatu bayan da Ibn Sina ya samu damar shiga shi wannan library da yake yi, wato shi wannan ɗakin karatu, a kowane lokaci a duk sanda ya so, wanda sai maƙiyan nasa suka yi tunanin cewa to bari su yi amfani da wannan dama don ganin sun laƙaba masa sharrin cewa shi ne ya kunna wuta a shi wannan ɗakin karatu har ya kai ga ya ƙone. To sun yi wannan abubuwa wanda ba su samu nasara ba har zuwa ƙarshen rayuwar shi wannan sarki, wato Sarki Nuhu na biyu a ita wannan Samanid Dynasty. Bayan kawo ƙarshen sarautar shi Sarki Nuhu na biyu a ita Samanid Dynasty, wato shi Abu Ali Al-Hussein ibn Abdullah ibn Sina ya kasance baya da aiki a wannan lokaci, wanda har Sarki Mahmud, wato wanda ya gaji ita wannan sarauta na shi Gazni, ya buƙaci cewar ya zo ya aiki da shi, wanda Ibn Sina ya ƙi amincewa da shi wannan tsari na ya karɓi wannan aiki domin ci gaba da yin aikin da ya yi a baya da shi wancan sarkin. Ya yi rashin mahaifinsa a lokacin da yake shekara 22 a duniya, wanda kamun nan ya kasance duk wasu yaƙe-yaƙe da ake yi a wannan lokaci da yake aiki da Sarki Nuhu, Da shi ake zuwa duk wannan yaƙe-yaƙe, wanda akwai wani lokaci da ya taɓa kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda suka sami raunuka, munanan raunuka a shi wani yaƙi da ya samu shi ma ya halarta. Sannan da akwai wani abu wanda shi ma ya sha fama da abokansa. Ibn Sina ya kasance yana da tsatsauran ra'ayi na addini, wanda komai ya sa a gaba to ya kasance mai tsauri a kansa. Da yawa abokanansa sukan zauna suna yi masa nasiha akan lallai ya ringa ragewa, ya daina zafafawa a cikin al'amuransa, wanda shi kuma yake mai musu da martani cewa ai da yi rayuwa wadda take kamar rayuwar ƙarya, yana ganin abu ba daidai ba ya ringa yin shiru da bakinsa, to gwara ya yi gajeriyar rayuwa tare da faɗar gaskiya akan dukkanin wani al'amari wanda ya taso, wanda yake ganin cewar ya fi masa alkhairi kuma zai fi alfahari da ita wannan rayuwar da ya gajeriya wadda yake yana faɗar gaskiya kuma yana tsayawa akan gaskiya ko mun wahalar da zai sha, ko da ko zai iya rasa rayuwarsa. To, ya kamu da rashin lafiya a ƙarshen rayuwarsa, wato inda ya kawo gadon kwanciyarsa ko in ce gadon jinya a wannan lokaci. To, kasancewarsa mahaddacin Alƙur'ani, Ibn Sina a duk kwana 3 yana sauke Alƙur'ani a lokacin da yake tsakiyar ita wannan rashin lafiya, kuma a lokacin da ta tsananta. Hakan bai hana shi sauke Alƙur'ani a dukkanin kwana 3 ba. So wato in kuka duba cewar wannan yana nuna kyakkyawar rayuwa da ya samu, wanda har Allah ya karɓi rayuwarsa bai daina wannan karatu da yake a kowane lokaci ba, kuma a dukkanin kwana 3 ya gama ya kasance ya sauke Alƙur'ani. Masu kallon mu, a nan za mu dakata, wanda a shiri na gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ɗora a kan kuma ragowar gwagwarmaya da kuma gudunmawa da ya bayar a waɗannan fannoni na magani da falsafa da kuma sauran waɗanda ya ɗan tattaɓa a cikin rayuwarsa ko a lokacin da ya yi rayuwarsa. Sunana Dr. Mansur Hassan Hussein daga Kwankwasiyya Reporters TV.